Ce ka ce.
A kashin kashe dai, bayan wartakan ministoci guda biyar, shugaba Tinubu ya zaɓa wasu sabbin ministocin da ya kutso ta cikin tafiyar. Sai da aka yi garmau da wasu ministocin da aka canza musu wuraren aiki. Sai dai tuni shugaba Tinubu dai ya game wasu ma'aikatu guda hudun da ya ce yanzu dai za su koma guda biyu ne.
Sa'o'i kaɗan da aka ji tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo yana faɗin cewa yakan ji matuƙar damuwa a duk lokacin da ya ji wasu suna cewa wai ɗan kabilar Ibo ba zai zama shugaban ƙasa a Najeriya ba. Yana mai karar cewa ai ba iyaka 'ya'yan kabilar Ibon bane kaɗai suka yi yunƙurin ruguza Najeriya. Akwai wasu ma kabilan da su ma suka yi a fakaice a ɓoye. Sai dai su wasu gamayyar 'yan majalisun jam'iyyar APC da wasu ƙungiyoyi masu mara baya ga ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike na ƙoƙarin ganin sun hana ruwa gudu ne akan batun kasan kuɗi na ƙananan hukumomin jihar Rivers.
A kashin kashe da ya rikita ta rikitan jam'iyyar PDP, ya hangi kwamitin sulhu na tabbatar da cewa yanzu dai an sulhunta. Har ma dai an ɗage zaman kwamitin zartarwa na jam'iyyar PDP, da a gefe guda ma dai rahotanni kenan da cewa PDP ta warke rahoton nan na kara da Sanata Bala Muhammad ya shigar da jam'iyyar PDP akan taro na kwamitin zartarwa da ya ce a kira.
A ƙarshe dai su ma masana harkokin siyasa a Najeriya na hasashen cewa duk da irin shirin gaurewar da Alhaji Atiku Abubakar zai yi da sauran jam'iyyun adawa, da wuya dai sai ya kai shugaba Tinubu ƙasa a shekarar 2027 saboda irin rikice-rikicen da jam'iyyun ke fama da su. Masana kan harkokin siyasar na ganin cewa rikice-rikicen na shugabanci da jam'iyyar PDP da NNPP da Labour Party suke fama da su, su ne za su sake bulla ko da ma jam'iyyun sun gauraye guri guda.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sabo Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Wani zaro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Laraba na 3862 tintin. Maganar kai kawo na shirin shiga zaɓen gwamna a jihar Ondo ya hangiya da hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa take ƙarin haske cewa yanzu dai ta fitar da ranar Alhamis na a matsayin ranar da za ta ci gaba da rabo na katin kada ƙuri'a wa al'ummar jihar Ondo, musamman dai waɗanda ba su dafe katin rijistar su ba. Hukumar zaɓen da ita ce a ƙananan hukumomi 18 ofisoshinta a nan za a mika katukan kada ƙuri'an, da kwamishinan ta na ƙasa Sam Olumekun ke tabbatar da cewa suna neman kafafin watsa labarai su yi dukkanin mai yiwuwa wurin tace labarai da faɗan gaskiya a lokacin zaɓukan, kuma su yi fatali da dukkanin yaɗa dukkanin wani rahoton da yake ba gaskiya a cikin shi. Tuni ma da rahotanni ke nunar da cewa cikin mako guda an karɓi katin kaɗa ƙuri'a 55,859 a ci gaba da karɓan katin kaɗa ƙuri'an da al'ummar jihar Ondo suke ci gaba da yi. A game da gyara hanyar babur tare Abuja zuwa Kanon Dabo kuwa, minista na ayyuka da Umahi ne ya shata kwanaki 7 da ya ce ya baiwa kamfanin nan na Julius Berger cewa ya yi dukkanin mai yiwuwa fa wurin faɗin ko zai kammala wannan aiki akan kuɗi da aka ƙayyade ko kuwa ba zai kammala ba. Idan ba zai kammala ba, da Umahi ya ce suna da kamfanin da za su mika aikin. Amma dai abin da za su iya baiwa kamfanin ya kammala aikin shine zunzurutun kuɗi naira miliyan 740,000 da miliyan 790 a kan ragowa aikin kilomita 82. Sai dai daga jihar Idan da ake kai kawo tsakanin kwamitin mika madafiko da kwamitin karɓa ne dai akan jam'iyyar APC. Da ma dai kwamitin mika madafiko na gwamnatin jihar Idan ana ta kai ruwa ranar da ƙarshen kashe dai ba a samu matsaya ba. Har ma dai rahoton kenan cewa da alamu har a mika madafiko dai ba za a mika wannan rahoto ba. Domin gwamnatin jihar Idan ta ce ba za ta lamunci kwamiti na karɓar madafiko kawai ci gaba da zuzzuba mata tambayoyi akan abin da ta kudunduno ba. Idan ma akwai tambaya, to a jira takardun mika madafi iko da gwamna Obaseki zai mika wa sabon gwamnan. Zai fitar da bayanai duru-duru na abin Da yake wakana.
Tusire can kuwa, ita wata babbar kotun tarayya da ke birnin Kanon Dabo ce aka ji ta sanya ranar 20 ga watan Nuwamba shekarar 2024 a matsayin ranar da za ta ci gaba da sauraron ƙararrakin da aka tafka shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Gandujen, da ake zargin sa da mamutse wasu kuɗaɗe, da shi da wasu mutane biyun da aka ji wasu rahotanni suna ruwaito cewa cikin tuhume-tuhumen da ake wa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Gandujen sun kai guda takwas, ciki kuwa har da cin hanci da rashawa da almubazzaranci da kuma rarraba kuɗaɗen jama'a na biliyoyin naira da aka ce kuma duk Ganduje ne da shi da matarsa Hafsa Umar, har ma da wasu mutane guda biyun da suka hada da Abubakar Bawuro da Umar Abdullahi Umar, game da Jibril Muhammad ɗin da ake zargin sa da gwawushe dukiya al'ummar jihar Kanawa. Sai dai kuma an ji wani rahoton yana mai ƙara tabbatar da duniya cewa a lokacin da aka zo don ci gaba da sauraron ƙarar, an ji shi lauyan na gwamnatin jihar Ademola Adedipe yana mai shaida kotun ca bai shirya ci gaba da gudanar da ƙarar ba.
Ɗan Najeriya da ya hango babban kotun Najeriya wanda ke sauraren shari'ar kudindine ne da gwamnatin Kanon Dabo ke neman yi wa Abdullahi Umar Ganduje da ke shugabantar APC kan zargin da kuman kaya na cin hanci rashawa. Ta yi to fa ana yin ta. Magana da na zahiri kai kawo akan magana Abdullahi Umar Ganduje Nana tana ƙara jefa shi cikin kumbiya kumbiya. Ina ma Abba Kabiru Yusuf na Kanan Daban ya bar shi ya ci gaba da gudanar da ayyukan da zai taimaki Kanawa. Amma ci gaba da matsin lamba kan Gandujan Nana, duk da dai har yanzu an kasa dafe shi, da ma dai an bar shi kawai yayi zambeti. Duk da dai harkar ta gagari kundila, yana da goyon baya na gwamnatin shugaba Tinubu. Shi ya sanya ga harkar nan sai an yi kamar za ta ritsa, sai kaga kawai ya ƙara alkafura ya hice. Amma ko ba mai daidai ɗan Najeriya ya ce a dai juru zuwa rafi. Duk da dai magana ce ta zargi kuma tana nan. Ai ya samun gwamnatin da za ta ce kwaikwai a sake sabon lala a kan shari'an. Ƙarshen ƙarshe a gawa gari ya waya.
Duk karamar hukumar Soban jihar Kaduna kuwa, shugaban yaƙin neman zaɓen jam'iyyar PDP na karamar hukumar Soban ne, Honorable Abdulsalam Yakubu Soba, ya balle na mika saƙon godiya da bangajiya ga ɗaukacin al'ummar karamar hukumar Soba da suka fito don zaɓar jam'iyyar PDP, da ya ce duk da yake dai ba a yi zaɓen ba, amma dai dole ne su fito su miƙa wa al'ummar da suka yi dafifi don zaɓen jam'iyyar PDP godiya.
Na zo ne musamman in yi godiya ga al'umman jihar Kaduna, maza da mata, matasa da dattawa, da al'umman ƙaramar hukumar Soba, maza da mata, matasa da dattawa, 'yan boko, 'yan kasuwa, almajirai, dukkan al'ummomin da suka so su jefa ƙuri'a aka hana su daman jefa ƙuri'a. Na so a madadin jam'iyyar PDP da 'yan takarar jam'iyyar PDP na shugabancin ƙaramar hukuma da kansiloli in miƙa godiya bisa jajircewa da ba da lokaci da mutane suka yi dan ganin cewa sun zauna har yamma don su jefa ƙuri'a, aka hana su daman su, aka ƙi zuwa da kayan zaɓe don su yi zaɓe. To muna ba su haƙuri da su yi haƙuri, ba don komai ba saboda kowa ya ga abin da ya wakana a jihar Kaduna da ƙaramar hukumar Soba baki ɗaya. To dama ai abin da muka zata kenan, ba a yi zaɓe ba su sanar da sakamako. Wannan zaɓe bai wakana ba. Zaɓe jami'an zaɓe na ƙananan hukumomi 23 sun tabbatar da cewa ba a ba da result sheet dan zaɓe ba. A ƙaramar hukumar Soba mun zauna har ƙarfe 5 zuwa 6 ba a zo da result sheet ba, ba a zo da akwati ba. Muna zaune muna jiran result sheet, aka ga shugaban hukumar zaɓe na jiha ita kaɗai ta sanar da zaɓen kansiloli 250 da wani abu, ta sanar da sakamakon zaɓe na ciyamomi 23 ita kaɗai cikin minti 2. Wannan ai ba zaɓe ba ne. Saboda haka mu a wajen mu ba a yi zaɓe ba, ba a shirya yin zaɓe ba, kuma al'umman Najeriya na gani, al'umman jihar Kaduna da ƙaramar hukumar Soba ba su jefa ƙuri'a ba a wannan gaba. Ba mu yarda da zaɓe ba, kuma ba a yi zaɓe ba, kuma ba za mu yarda ba. To abin da aka sa gaba na farko dai, al'umman ƙaramar hukumar Soba da jihar Kaduna sun yi ma jam'iyyar APC da gwamnatin Uba Sani tofin alatsi ne. Wannan shine inda aka dosa na farko, Allah ya yi masa sakayya. Na biyu, jam'iyyar PDP ba za ta bar wannan abu ta kalle shi a matsayin amma demokradiyya kanan tsaye, amma demokradiyya fyaɗe, amma an yi kidnapping ɗin manufofin demokradiyya. Saboda haka jam'iyyar PDP ba za ta yarda da wannan ba. Na tabbatar da cewa uwan jam'iyya na jiha akwai matakin da za ta ɗauka wanda na tabbatar da cewa insha Allah zai kai gaci, za a yi nasara da yardan Allah. To.
Yanzu ya nuna cewa ba yana gwagwarmayan dan demokaradiyya ba. Ai ko a ranar zaɓe na ce in dai gwagwarmayan da ya yi a shekarun baya na demokaradiyya da gaske ne, to ya kawo akwatu, ya kawo result sheet, talakawa su zaɓa abin da suka gani. To kaga ya nuna cewa shi ba gwarzon demokaradiyyan ba ne. Kuma ƙari daɗin gushi shine Uba Sani ya sani shekaran shi ɗaya fa kenan da wata 4, yanzu ya je zai jefa ƙuri'a, mutane suna ba sa yi, ba sa yi, ba sa yi. Shekaran shi 1 da wata 4. Da Uba Sani ɗan siyasa ne, sai ya bari kowane ƙaramar hukuma ya je ya gwada kwanduwan mutanen shi, su je su nemi ƙuri'a wajen mutane, a je a yi zaɓe, a zo mishi da ƙuri'an local government 23, ya gani wani local suwaye shugabanni da suke da ƙoƙari a local government din. Amma Uba Sani ya yi kitso da kwarkwata. Uba Sani ya yi abin da ran shi yake so, kuma zai ga abin da ran shi yake so a 2027 da yadda Allah. Jawo hankali na da al'umman ƙaramar hukumar su ba a zauna lafiya, a yi biyayya, a bi doka, kuma a yi haƙuri. In Allah ya so ya yarda, Allah zai musu sakayya.
Shugaban yaƙin neman zaɓen jam'iyyar PDP a karamar hukumar Soban jihar Kaduna kenan, Honorable Abdulsalam Yakubu Soba, lokacin da ya bulle na mika saƙon godiya ga dukkanin ɗaukacin al'ummar karamar hukumar Soban da suka yi da fifi don ƙoƙarin zaɓar jam'iyyar PDP da ya ce amma dai duk da yake ba a yi zaɓen ba, hakan ba zai sa su yi ƙasa a gwiwa ba wajen fita su tabbatar da al'umma suna godiya.
To sai dai daga barbaje bajen zaman kwamitin zartawan ministocin shugaba Tinubu da ya wakana a Laraba nan, alkalima ne ke nunar da cewa ƙarshen ƙarshe dai an sha ta layin da aka ga shugaba Tinubun ya sama girbin girbe wasu ministocin da ya ƙara shigo da wasu, har ma dai yana gaggabe wasu ma'aikatan da ya ce bai ga amfanin su ba da kai ya game su, wasu ma dai ma'aikatan ya riga ya sallame su. Shugaba Tinubu dai ya shigo da Bianca Odumegwu Ojukwu, mata ga tsohon jagoran rajin kafa ƙasar Biafra Ojukwu, da za ka mika mata ƙaramin minista ta ƙasashen ƙetare, inda aka kai Jumoke Oduwole ma'aikata ta cinikayya da saka jari. Mai garɗin gyaɗa an kai shi ma'aikata ta kwadago, sai Idi Mai Handa aka kai shi ma'aikata ta kula da dabbobi da kiwo. Sani da aka yi Yusuf Ata a ƙaramin minista na gidaje. Suwaiba Ahmad tana ƙaramin minista ta ilimi. Nan ta wayiluwa da kuwa ta maye Betta Edu a matsayin minista ta ɗauni. Haka zalika shugaba Tinubun ya wartaki minista ta mata Uju Ken-Ohanenye, ya kuma wartaki minista ta yawon buɗe ido Lola Ade-John. Ya wartaki minista ilimi Tahir Mamman. Ya wartaki ƙaramin ministan gidaje Abdullahi Gwarzo. Ya kuma wartaki minista na matasa Jamila Ibrahim. Haka zalika ya canza ministoci guda 10 wuraren aiki daga wurin da da suke. Haka zalika ma'aikatar wasanni yanzu haka dai ya game ta, ya ruguje ta, ta koma hukumar kula da wasanni ta ƙasa. Haka zalika ma'aikatan al'adu da ma'aikatar nishaɗi domin gaba tattalin arziki an game su wuri guda. Haka dai shugaba Tinubu ya ci gaba da rigabza a ma'aikatu na wannan ƙasa da ma dai ministocin. Da zaka dai ya ƙara gyara zaman ma'aikatu gwamnatin da za su ci gaba da gudanar da ayyukan da ƙarshen ƙarshe. Ya ce za a ci gaba da irin wannan hisabi wa ministocin loto zuwa loto.
Duk can jari baskuwa gamayyar wasu 'yan majalisar dokokin jam'iyyar APC ne da wasu ƙungiyoyi da suke mara baya ga ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. Aka ji sun bula wani rana suna ƙoƙarin neman kotu da ta dakatar da dukkanin wani kasafi da ake turawa ƙananan hukumomi na jihar Rivers, saboda dai a cewar su ba a gudanar da zaɓe da ya kamata ba. Kakakin ƙungiyar ne aka ji Honorable Ikenga Imo Ugochinyere ya bule na mai tabbatar da duniya hakan a cikin wata sanarwa, inda yake mika buƙatar sa da cewa ya kamata dai a yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin an dakatar da dukkanin wani kaso da za a tura ƙananan hukumomi 23 na jihar Rivers ɗin, saboda dai ko kaɗan an ƙetare dukkanin wani layin doka lokacin da aka gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin, da suke ganin cewa hakan dai bai dace a ce an tura waɗancan mutane da basu cancanta matsayin shugabannin ƙananan hukumomin kasafin kuɗin al'umma ba, wanda har ma aka je na mai kara cewa a yanzu haka dai suna da ƙwararan hujjojin da ya kamata ce sun gabatar da kotu, wanda kuma suke ganin cewa za su iya tabbatar da cewa an daƙile dukkanin wani kasafi na kuɗaɗen da za a tura ƙananan hukumomin da ke jihar Rivers. Sai dai kuma a gefe guda wasu suna ganin cewa irin yadda ruwa ya tsami ne tsakanin gwamna Siminalayi Fubara da kuma ministan babban birnin tarayya Abuja ya sanya irin waɗannan abubuwan suke faruwa, saboda dai ai ba akan jihar Rivers ɗin aka fara ba. Akwai jihohi da daman da su ma suka gudanar da irin waɗannan zaɓuɓɓuka, waɗanda kuma al'ummar jihohin suna nan suna ci gaba da kokawa akan yanayin yadda aka gudanar da zaɓuɓɓukan, amma ba a yi da'awar cewa a dakatar da San kuɗaɗen da za a tura a ƙananan hukumomin ba. Wannan dai na ɗaya daga cikin dalilan da ya sanya wasu daga cikin jaribas ɗin ke ganin cewa dai akwai goyon baya ne da shi ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike yake samu daga wasu 'yan siyasar, ciki kuwa har da 'yan majalisun dokokin jihar Rivers ɗin da ake zargin cewa suna mara masa baya wajen ƙoƙarin ganin cewa sun dagula dukkanin wani lissafi na jam'iyyar PDP da kuma gwamna Siminalayi Fubara. Duk mazaɓar Bakori da Ɗanjan jihar Katsina kuwa, wajen rabon kayayyakin more rayuwa da ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Bakori da Ɗanjan, Honorable Abdullahi Balaraba Dabai, ya kawo ma iyayen jam'iyya, aka ji Alhaji Musa Ladan Ɗanja, shugaban jam'iyyar PDP na karamar hukumar Ɗanja, yana jirge bayaninsa.
An ce in yi bayani abin da ya tara mu. Wallahi tallahi ba na iya ce maka program irin wannan da muka zauna guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Akwai wanda muka yi muka ba da 10,000 10,000, akwai wanda muka ba da 20 20, aka ba mata na sana'a, aka ba jam'iyya ita kanta. An yi shi kwanan nan, an ɗauko an yi aikin asibiti wanda a cikin ajihun shi ya yi shi, ba constituency project ba. Muna da islamiyoyi da aka gina babu iyaka, banda tallafi. Ka san mu 'yan siyasa da rashin haƙuri, ko katangar mutum ta faɗi sai mun kira shi mun gaya mai katangar wani ta faɗi, ko nawa ne aiko. In masai ce ta cika sai mun kira shi mun gaya mai san wani ta cika, bai da abin da zai gyara, kuma aiko da abin da za a gyara a gyara. Tsakani da Allah, Audu Balaraba, ba fadanci nake maka ba, ka sama bana fadanci. Ina gaya ma har ga Allah, ka gode ma Allah da tsarin da ka samu kanka a ciki, kuma ka ci gaba da riƙe mashawartanka na gaskiya. Wanda ka san ba mashawartanka na gaskiya ba ne, ko uwa ɗaya uba ɗaya kuke da shi, ka watsar da sakare. Mai girma shugaban jam'iyya, ƙaramar hukumar Ɗanja kan PDP, to in ba mu zama kaka ba, to mu iyaye ne Ɗanja da Bakori. Ko gobe aka ce kula, wallahi za mu ce kyas. Wannan bawan Allah isan mana da godiyanmu, a gaya ma distinguished Senator Yakubu Lado aikin arzikin da ya kawo mana, ya kawo mana Audu Balarabe, to muna mishi godiya. Kai kuma Audu Balarabe, ba ina yaban ka ba ne idan ka ce ka daina, ai an ce ne ƙoƙari. A'a, ba a fara komai ba. Yadda muka ga wannan layin, muna sa ran nan da 'yan watanni ba daɗe ba mu ga mashina a nan, keke napep a nan, motoci a nan, waye a nan gurin an ajiye. Mai girma shugaban jam'iyya da uban majalar maharar tsiga, wannan al'amari ya kuka gani a yau, wallahi ko jam'iyya ko wani babu wanda ya tsara shi. Allah shi ne ya tsara ABC, ya zauna ya yi tunanin mutane da suka zaɓe shi, three delegate, ya ce ka a fara da su, su ne kamar 'yan ƙanana ad hoc. Esco na jam'iyya, ku kwantar da hankalinku. Shugabannin jam'iyya, ku kwantar da hankalinku. Elders na jam'iyya, ku kwantar da hankalinku. Kowa yadda muka tare nan za mu ba three delegate wani abu, haka in Allah ya so za mu tare waɗannan mutanen da na lissafa har da waɗanda ban lissafa ba, za mu zo mu ba su wani abu. Kuma bari in gaya ma wata magana, duk da kafin ta wani ya roƙe ni, ya ce dan girman Allah in zo kan irin wannan magana. APC tana da shugaban ƙasa, me ya tsina na muku? APC tana da gwamna, me ya tsina na muku? APC tana da sanata, me ya tsina na muku? APC tana da ɗan majalisar jiha, ɗan nan garinku ne, me ya tsina na muku? Wannan ya kujera guda ɗaya ita ta tona ma duk wani wanda aka zaɓa asiri har kan Bola Tinubu. Mun ba da shinkafa da azumi, mun ba da takin zamani na noma, mun kai masu gwaiwa asibiti an tsarge musu, ba su da iyaka. Mun ba da kuɗi, mun ba da abinci, mai APC sai muku? Kamar yadda nake faɗi tun daga alaran nan a zaune, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Katsina, cewa Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce in kuka mance da Allah, shi ma sai ya mance da ku, sai ya saka ku cikin wata hidima. To ku jama'a talakawa, PDP gida-gida muke kai muku abinci, gida-gida muke ba ku kuɗi, muna gina muku gidaje, mu sai muku motoci, amma kuka taso kuka ce duk ban mai muku ba, ku sai baba. To yau ga shi waɗansu ma ba su iya kiran baban. Allah ya ce wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun.
Shugaban jam'iyyar PDP na karamar hukumar Ɗanja kenan, Alhaji Musa Ladan Ɗanja, lokacin da yake jirge bayani game da kayan tagomashi da ɗan majalisar wakilan tarayyar Najeriya da ke wakiltar karamar hukumar Bakori da Ɗanja, Honorable Abdullahi Balaraba da Bayyarin gumowa shugabannin jam'iyya, da ya ce su ma da ya kamata a ce sun ɗan yiwar kajami saboda irin ƙoƙari da suke yi na ganin cewa sun tura jam'iyyar PDP ta kai ga mataki na gaba.
To sai dai daga ci gaba da rikita ta rikita jam'iyyar PDP, rahoton da ke da cewa da Alƙaluma sun riga sun fito fili cewa taron kwamitin zartarwa jam'iyyar PDP dai ta riga ta ɗage shi, ba za ta gudanar da shi Alhamis nan da za ta ce za ta gudanar da shi ba. Taron kwamitin amintattun jam'iyyar PDP da ya gudana da ma dai kwamitin tuntuɓa da gwamnati da 'yan majalisa ya fitar da matsayin cewa maganar taron kwamitin zartarwa a jinkirta shi tukuna har zuwa 28 ga watan Nuwamba. Tunda ɗaya kwamitin Oyinlola da ke sulhun ta jam'iyyar PDP a ƙarshen ƙarshe dai ya samar da sulhun da kowane ɓangare ya fahimci hali da ake ciki. An kuma yi matsaya na cewa Umar Damagum ya ci gaba da kasancewa a rikon jam'iyyar PDP har ya zuwa lokacin da za a yi taron da zai tabbatar da samun sabon shugaba na jam'iyyar PDP da zai ci gaba da riƙa ta. Haka zalika maganan ƙara da Sanata Bala Muhammad ya kai jam'iyyar PDP cewa a kira taron kwamitin zartarwa. Jam'iyyar PDP ta ce shi ma dai an samu maslaha domin janye maganar da sulhuntawa irin ta cikin gida domin tabbatar da ganin cewa dai an riga an yi matsaya na taron kwamitin zartarwa kuma zai gudana 28 ga watan Nuwamba ne. Sai dai a gefe guda magana 'yancin ƙananan hukumomi da kotun kolin tarayyar Najeriya ta zartar ne, ministan shari'a Lateef Fagbemi ke ƙara tabbatar da cewa magana fa na zahiri za su fito na fito da dukkanin masu yunkuri na haɗa yiwuwan aiwatar da hukuncin kotun kolin tarayyar Najeriya. Da coci dai suna nan suna shirya tsare-tsare ne domin tabbatar da ganin cewa aiwatar da wannan hukunci 100%. Ba za su lamunci dukkan wani yunkuri na gwamnoni na ganin sun karya wannan hukunci na kotun kolin ba. Za su fitar da matsaya, za su fitar da tsare-tsaren da zai doɗe mallake ƙananan hukumomin da lalitar su. Da yadda ƙananan hukumomin za su gudanar da ayyuka kuma za a sanya musu ido domin tabbatar da ganin cewa suna kashe kuɗaɗen al'umma yadda ya kamata. To sai dai a gefe guda shi limamin jawo hankalin jagorori kan fitakin talakawa Honorable Ubala Salman Duna ne. Ya bullo yana ci gaba da zazzage bayanan jan hankalin jagororin gurin fitakin talakawa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kawo mana lokaci. Ina ƙara miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan mai martaba Alhaji Dr. Shehu Idris CFR na rasuwan Alhaji Ibrahim Shehu Idris. Allah ya bashi firdausi, kuma Allah ya saka ma kowa da alheri wanda ya samu zana'ida da wanda ya zo gaisuwa da wanda ya addu'o'i daga nesa. Allah ya ba su aljanna. Sannan kuma iyalan mai martaba Shehu Idris sun cika muminan Allah, waliyan bayin Allah, dan manzon Allah ya gaya mana cewa mumini ba walakantacce ba ne kuma bai ɗaukan walakanci. So ɗaya ake cizon mumini a rami, in ya koma da hannun shi na biyu to ya zama sakarai ba mumini ba. So don haka Allah ya saka musu da alheri, sun cika gwaraza. Sannan kuma ina so a daidai wannan lokacin amfani da wannan dama in kira ga al'umma, musamman talakawa na arewacin Najeriya, kamar kullum mu ci gaba da komawa zuwa ga Ubangijin talikai. Shi kaɗai ne gatanmu, da iska da numfashi da sauran ababe na more rayuwa yana hannun shugabanni ne a yau. Da yanzu an yanke mana numfashi da sauransu, da yanzu sun ba 'ya'yansu da kawunansu tallafi ko 'yan jam'iyyansu. No compromise. Dole mu faɗa gaskiyan abu yanda take. Ka faɗa gaskiya, duk abin da ta ja maka ta biya. Duk yanda wani ya fassara wannan ruwan shi, tunda Allah subhanahu wata'ala ya kashe Fir'auna, ya kashe Hamana, ya kashe Lamarudu, ya kashe Ƙaruna, to na yanzu ne za su gagara Allah? To Allah, ga su hannunka suke, kai ne mai kowa mai komai. Ga barayi ga masu kaya, ya Allah, kai ka san yanda za ka yi da mu. Duk wanda ya fassara ta yanda ya fassara, wannan damuwan shi ne. Sannan kuma duk wanda yake tunanin za a yi mishi adalci a daidai wannan lokaci, to lallai zai iya yashe teku. Yanzu arewa an gaya mana ba wani ma ɓoyo-ɓoyo, openly an fito an san ba mu da gata sai Allah. To wanda yake da Allah yana da komai. An ce mana wuta ba a san ranar da za a ba mu ba. To muna da Allah, mun miƙa kukanmu zuwa wajen Allah. Allah shi ya san yadda zai, kuma Allah shi ne mai yi. Amma kudancin Najeriya ba a ce ba su da wuta ba, koko a'a ba a san ran da za a ba su wuta ba. Amma mu nan an faɗa mana, an san ba abin da za a yi. To Allah zai yi wani abu a kai.
To su wancan yankin kayan su ne, ƙasan mata su ce, kura da kallabin kitse, masu abu da abinsu, wa makarun makaran. Sannan duk waɗanda suke abubuwan nan, ko a sa 'yan daba su ɗauka sara suka su je su yayyanka mutane su abin da suka yi wajen zaɓe da sauransu. 'Yan sara sukan nan da su ake wahalar nan sun mafi kowa wahalar, da iyayensu da 'ya'yansu in suna da shi, da 'yan uwansu da komai nasu. Har wani kaji na cewa na zaɓa wani na ansa 400, na zaɓa wani na ansa 400. Dan Allah, abin tausayi, abin tausayi. Ko a zuba ma mutum wai shinkafa a plate wai in zai zaɓa jam'iyya kaza. Dan Allah, yaushe aka koma da mu irin wannan rayuwar? Dan Allah, to mu ji tsoron Allah. Har shugabanni da wayansu su ce an yi zaɓe free and fair, an yi zaɓe mai kyau, sukan manta Allah subhanahu wata'ala ba a mishi siyasa. Kuma shugabanni da leaders ɗinmu, sarakuna a arewacin Najeriya da ake tunanin wai me yasa ba za su tsawata ba ko su tsawata, ta ina za su tsawata? Ana jiran mutum ya zama dan majalisa ko ciyaman ko gwamna ko mataimakin gwamna ko shugaban kasa, a zo masarautu a bashi sarauta, sannan za su je su tsawata. Yan majalisu ba ta halin da al'umman kasa suke ciki suke magana ba. Ana maganan an ba kakakin majalisa CFR, suna ta damba, ana rikici da fadan shugaban kasa, don me ba za a bashi GCON ba? Su abin da ya dame su kenan. Ana kashe wajen tiriliyan ana canza taken Najeriya, tun daga kan shugaban kasa zuwa dukansu ba wanda zai iya yin taken Najeriya nan. Kawai dai wani hanya ne za a ɗiba kuɗi sai dai an ɗiba. Wa iyazu billahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Limamin jawo hankalin jagorori kan fitakin talaka Honorable Ubala Salman Dure kenan. Yake ci gaba da ƙara haske da kire-kire da ma dai fayyace bayanan jawo hankalin jagororin kan fita haƙƙi na talakawa.
Duk can kuwa biyo bayan fara karatowar lokacin shiga harkokin zaɓe na shekarar 2027 da ke tafe ne aka ji wasu masana a harkokin siyasar suna gargaɗin tsohon shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, kana tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP, da cewa duk dai irin shirin da zai da dukkanin sauran takwarorinsa na jam'iyyar adawa wanda suka hada da Labour Party da NNPP da sauran jam'iyyu da wuya su iya kai jam'iyyar APC ƙasa shekarar 2027 da ke tafi. Masu ruwa da tsakiya kan harkokin siyasar suna mai gargaɗin Alhaji Atiku Abubakar ɗin ne da cewa ko da sun gauraye da sauran jam'iyyu a tarayyar Najeriya, matsalolin da suke fuskanta a jam'iyyar nasa irin su jam'iyyar PDP da ake fama da rikicin shugabanci da ita kanta jam'iyyar Labour Party ita ma dai tana fama da rikicin shugabanci, ga ita ma jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, duk dai irin matsala ɗaya suke fuskanta. Da masana harkokin siyasar suka ce ko da dai sun gauraye guri guda, ba za su iya kai jam'iyyar APC da ke kan mulki a tarayyar Najeriya ƙasa ba, saboda irin rikice-rikicen shugabancin da sauran jam'iyyar adawan ke yi a jam'iyyar nasu. Masana harkokin siyasar suka ce kuma su ne dai za su ƙara gangarowa cikin ita kanta jam'iyyar da waɗannan jam'iyyar adawan da suke ƙoƙarin gaurayewa guri guda, wanda har ma aka ji masana harkokin siyasar suna mai ƙara tabbatar da 'yan Najeriya cewa idan ma dai za a iya tunawa, rikicin cikin gida ne ya sanya aka dakatar da sakataren gwamnatin jihar Kano Abdullahi Baffa Bichi da kuma kwamishinan sufuri Muhammad, wanda shugaban jam'iyyar Hashim Suleiman Dungurawa ya tabbatar da dakatar da su biyo bayan zargin su da rashin mutunta jam'iyyar da kuma cin zarafi da yin amfani da mukami da kuma rashin biyar da suka nuna wa jam'iyyar ta NNPP mai kayan marmari. Wannan kuma shine abin da ya fusata mahukunta jam'iyyar da suka ki amince da shi kan shi madugun jam'iyyar NNPP Dr. Rabi'u Musa Kwankwason, da har ma aka je suna ikirarin cewa shi barazana ne ma ga ita jam'iyyar ta NNPP mai kayan marmari. Haka da yake dai ita ma dai a cikin gidan jam'iyyar PDP jama dai shi ma an ji tsohon shugaban kasa Chief Olusegun Obasanjo yana mai nuna damuwarsa kan irin yadda ake bayyana cewa bai kamata a sake bari ɗan kabilar Ibo ya sake zama shugaban kasa a Najeriya ba, inda aka ji Chief Olusegun Obasanjo yana mai ƙara tabbatar da 'yan Najeriya irin yadda yake jin zafi a zuciyarsa a duk lokacin da aka ce wai ɗan kabilar Ibon ba zai sake kasance shugaban kasa a Najeriya ba, inda yake mai karaca ai ba iyaka 'ya'yan kabilar Ibo bane suka yi ƙoƙarin ruguza ƙasa Najeriya, akwai wasu mutane su ma da suka fito daga yankin arewacin Najeriya da ya ce su ma sun yi ƙoƙari na tabbatar da cewa sun ruguza zaman lafiyar ƙasa Najeriya, da ya ce kuma ko kaɗan bai kamata a ce a riƙa saka ƙabilanci akan harkokin yadda za a shugabanci ƙasa Najeriya ba. Yana mai karaca duk da yake da su 'ya'yan kabilar Ibon a jamhuriya ta farko sun yi wancan yunkuri da suka tabbatar da matsaloli a tarayyar Najeriya, amma dai bai kamata a ce an ci gaba da zargarsa da wannan tunani ba.
Inda yake mai karaciya lokaci yayi da ya kamata a ce an ajiye dukkanin wani batu na cewa wai ɗan ƙabilar Ibon ba zai kasance shugaban ƙasa a Najeriya ba. Saboda ko da ma dai sun taɓa yin yunƙurin ruguza ƙasa Najeriya a baya, amma dai in ji tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo cewa su ma dai akwai wasu mutanen da suka fito daga yankin arewacin Najeriya suka yi tasu da'awa, wanda ya ce kuma ita ma dai ta yi ƙoƙarin ruguza wannan ƙasa Najeriya.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu sauran karkar da cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sakonmu na farko ya fara ne da cewa, haba jama'ar jihar Kaduna, ai bakon mugu ba na mutum ɗaya ba ne. Sakon Malam Sa'idu Sanato Kofar Jatau Zaria. Raba mai gwaba ɗan ja ya ce, zaɓen ƙananan hukumomin da aka yi a jihar Kaduna, Allah ya sa da ya zama alkhairi ga al'ummar jihar Kaduna. Shi kuwa mai wannan sako ya ce, an ce ka ce ku faɗa Ibrahim Bayero, alƙawuran da suka ce gwamna Malam Uba Sani zai wa mutanen karkara ya kasa cikawa. Sako daga Abba Alfa daga Nasarawan Labar. Mai wannan sako kuwa ya ce, an ce ka ce ku faɗa jam'iyyar APC mai kama da kabeji, wani ɓangaren ta yi ƙanshi, wani ɓangaren kuma ta yi wari. Sakon Sale mai shinkafa unguwar Migiwa. Kawun Lawan zan kafi Kubau kuwa ya ce a faɗa Uba Sani ba za a iya zaɓen ƙananan hukumomi ba ne a jihar Kaduna aka kwacewa jama'a zaɓe. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na Riga da kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafiko ne ya kamata zancewa ɗaya musu da kwanakin nasi akan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Laraban nan kwanaki sun dawo 946 kacagal. A yi ban kwana da kujerar idan madaida za a zuba gamo da katari babu kiran kuda gida ba tsigo su kan madafiko ba. Mutuwa ba ta zo ta an gaba da nan sanda ke faɗaɗa kan madafikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali Isan Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A honku dai hauro biyawan hauro biya, hauro biyawan hauro a zurwa da bolan dina baya, ya daɓare magaidama sai sanda ɓawa ma shi kai, ana ƙoƙata ƙoƙal na mulaka'un ɗamare hauro biyawa da kumkume su cikin kum da ƙwayara. Hauro biyawa ai tume da toga da kyamkyama wa ƙurƙa'u, kaddubin bibiya da daɗi shirin ba kwai ba, ko a yi su talawai, a ga kuwa su talamai. Ya ragai ga bahauro bi, da ɓaruwa ta ragai ga mai tsilindin mama cikin rimjuwa tumjum. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirya shirin na An Ce Ka Ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.